Wato ɗan adam yana da wani abu, ka gane, duk abin da ka zo ka ce wani zan yi kaza, ba irin man abin ba a taɓa yi ba ko kuma wannan. Shi wanda ka gaya ɗin always zai ƙoƙari ya gano maka matsala don shi yana ganin taimakon da zai maka kenan.
Kar ka shiga matsala.
Kada ka yadda, eh, kada ka yadda wannan labarin matsaloli ya zamanto ya kashe maka zuciya. Ba wai kada ka ƙi ji ba, ka ji amma kai tunanin ya za ka
Ka kewaye matsalar.
Eh, ka kiwa wannan matsala. Kada ka yadda matsalolin gari da yanda yanayi yake ka ce zuciyarka ta mutu, ka ce ayya ai ni ba zan yi wannan da sauransu ba.
To jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Madubin Kabara. Kamar yadda aka saba, sunana Usman Ahmad Kabara. Sannan idan yanzu kake cin karo da wannan tasha a YouTube ko kuma kake sauraro a inda kake samu ko kuke samun podcast ɗinku, kuna iya danna subscribing domin kallon duk sanda muka yi sabon shiri. Sannan kamar yadda aka sani, muna nemo mutanen da suka yi fice a ɓangarori daban-daban, musamman waɗanda suka fito daga nahiyar Afirka suke watsuwa a cikin duniya, inda kuma ake dama da su, wanda da yawa wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Wannan shine yasa muke zakulo su domin me da na gaba Bahaushe yake cewa kamar kullum ake gane zurfin ruwa. To mun sake samo ɗaya a wannan karo, wanda kuma waƙa bakin mai ita Bahaushe ya ce ta fi daɗi. To da wa muke magana a cikin shirin Madubin Kabara?
To sunana Abba Zubair Cedi, da Cediyar Kano kenan.
Oh, Cedi.
Eh.
Oh, to barka da shigowa, ka ce Kanawa sai su ɗau tafi yau.
Ƙwarai da gaske.
To Malam Abba Zubair, da farko a ina kake zaune, menene aikinka? Kafin mu yi nisa a cikin hira.
To, wannan babbar tambaya ce saboda ba da daɗewa ba na ɗan samu canjin wurin zama. Amma ni mazaunin Florida ne, shekara 18 na Florida. Ina working da Mayo Clinic. Na zauna a Boston, inda ne makaranta ne ta medicine a nan Harvard. Kuma na zauna a Philadelphia, shi kuma shi ma karatu ne kai ni nan a University of Pennsylvania. To, so, amma duk America kenan. Amma ba da daɗewa ba, Allah ya sa na dawo nan a Abu Dhabi, United Arab Emirates, kusa da Dubai. Sabida shi asibitin namu na America, Mayo Clinic, ya haɗa gwiwa da gwamnatin Abu Dhabi, aka buɗe wani babban asibiti wanda shi asibitin shi ne ya fi girma gaba ɗayan ƙasar. Ba wai Abu Dhabi kawai ba, gaba ɗayan United Arab Emirates. So suka kirawo Mayo Clinic su zo su taimaka musu don a gudanar da harkokin asibitin. So shi ne na fara.
To alhamdulillah, Allah ya sa an fara a sa'a.
Amin, amin.
Wane ne Abba Zubair a taƙaice?
To, babban magana. Ne Abba Zubair wani, zan ce Bafulatani ne, Bahaushe kuma daga Kano. Likita ne a America. To haka dai zan ce kenan. Kuma ina harkar likitanci kuma ina bincike-bincike na wato research kenan akan stem cell.
Yawwa, dama kan shi shine ma babban dalilin da ya sa nemo ka, saboda ka san wani lokaci harshen naku na likitoci, muna son mu gane menene wannan stem cell ɗin. To amma kafin mu je nan, a wace shekara aka haife ka, ya labarin family ko kuma mu ce zuri'a?
To, ni an haife ni a shekarar 1967 a Kano. Actually inda babana ya je rangadi a Babura, a nan aka haife ni. Amma dai, na je, an je Babura haka mun je wannan, to bayan an haife ni ba Eh, ƙwarai da gaske.
Babura. Jihar Jigawa a yanzu kenan. Eh. To yaya labarin gida, yaya iyaye da 'yan uwa?
Ya abin yake? Za mu iya sani?
Lafiya, so ya da mahaifina dai sunan shi Malam Zakari, manomi ne, malamin gona ne. Amma shi Zubairin kawuna ne, shi ya da yake shi babana Allah ya masa rasuwa tun ina kamar shekara 5. And so shi kuma kawuna Alhaji Zubairu Cedi shi ya ɗauke ni ya riƙe ni ya sa ni a makaranta har kuma na gama. Eh.
Haka. To ka je Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya maganan sakandare, ina kai sakandare, ya aka yi ka tafi kuma jami'a?
Eh, to na yi ni da yake a nan Gwale muka zauna nan Iso, na yi makaranta a Gwale Primary School, na yi Gwale Secondary, Junior Secondary School, sannan na tafi Science Secondary School Dawakin Kudu. To daga Dawakin Kudu sai kuma na tafi Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. A nan ne karatun likitanci na farko. To daga nan ne kuma bayan mun na gama shi ne sai na yi shekara ɗaya a nan a Murtala Muhammad, asibitin Murtala na nan Kano. To daga nan ne kuma sai Allah ya sa ne samu tafiya zuwa ƙasar Ingila a Sheffield, nan na je ne PhD.
Jami'ar Sheffield?
Eh, Jami'ar Sheffield. Nan ne PhD akan ilimin kansa da immunology, wato garkuwar jiki kenan ake cewa ko?
Wato cutar daji da kuma garkuwar jiki.
Eh, to daga nan ne kuma Allah sai ya daɗa harba ni can a America kamar yadda na gaya ma. Eh.
To amma na ga ka yi a University of Pennsylvania School of Medicine, ita kuma me kai a wurin?
To ka san harkar karatun likitanci hawa-hawa ne. So na je a nan University of Pennsylvania, a nan ne residency kenan ake cewa. A inda na ɗauki fannin wato cututtuka da kuma kamar pathology ake cewa, clinical pathology kamar Eh, ƙwayoyin halitta.
Ƙwayoyin halitta. Na cututtuka, ƙwayoyin cututtuka.
Eh, ƙwarai. Kuma na ɗan yi nazari shi ma a nan na research akan yadda za a gano maganin ita cutar daji. To abin da ne kenan shekara ta 5 a shi jami'ar Pennsylvania.
To daga nan kuma na ga a cikin karatuttukanka akwai Harvard, wadda a nan ƙasar Harvard babban magana ce, ko da ina ga kuwa ina ko da kwasan shara mutum ya ce aka ce zai koya can za a kalle shi ya yi Harvard. Me ya faru?
To haka kuma bayan mun gama ta jami'ar Pennsylvania sai na tafi ne wani abu da ake cewa kamar fellowship, shine wato matakin ƙarshen ƙwararren da ake cewa da za in kayi za ka ɗau wannan. To a nan ne na shiga fannin Eh, na shiga fannin jini da kuma shi stem cell kenan, ƙwayar halitta da ban san me ake kira da Hausance ba, amma dai shi ƙwayar halitta ce wadda kowane ɓangare na jikinka akwai irin wannan ƙwayar halitta.
Kamar digirin digirgir ɗin.
Idan kan misali aka ka ji ciwo, to ita wannan ƙwayar halittar ta jiki ita za ta yaɗu ta gyara wurin.
Kaman wani ɓargo-ɓargo ne kenan.
Eh, to akwai shi ƙwayar a cikin ɓargo, akwai kuma a kowane wannan, a zuciya ma akwai kuma a hanta akwai a wannan. To a cikin kowanne akwai wannan ƙwayar da ita tana nan, kamar in kai rashin lafiya ko kuma wata cuta ta zo ta kawo ta lalata wurin, to ita wannan ƙwayar ita ce za ta taso ta gyara wurin, ta yaɗu, ta mai da komai daidai.
Kafin mu je ga maganar stem cell, saboda ni yadda na fara samun labarin ka shine akwai wani likita ɗan Najeriya da ya ƙirƙiro wani abu wai stem cell, wanda har ma za a tafi da shi duniyar wata ne za a yi wane ne. Sai ban gane abun ba, na ce a'a, a kai shi duniyar wata mai shi abun, shi da likitan za a tafi, a'a da mai marar lafiyar ne, ban gane ba. Za ka iya ɗan mana bayani akan wannan kaɗan?
Eh, to ka san wato da farko dai abin ne bayanin zai ɗan wahala da yake da Hausa ne, amma zan ƙoƙarin yi sai Eh, so shi in ka tuna kamar yadda na maka bayanin ƙwayar ita, kamar wannan iri ɗin wanda ko daga lokacin da halitta ta fara, wato ɗa yana cikin uwarsa.
Eh, zan yi iya ƙoƙarin fassara.
In ka duba shi yadda ɗan ko ya take girma a cikin uwar, akwai ruwa da ya zagaye ta, kamar yadda kika san kifi, haka mutum yake girma.
A ciki.
Shi a cikin mahaifa ɗin akwai ruwa kamar a wannan, eh. To shi ruwa, ka san in kana cikin ruwa ba ka samun nauyi, saboda ruwan ya me ake cewa kenan.
Eh, ya ɗauke nauyin.
Ya ɗauke nauyin, yawwa.
Kai ka zama sanho a ciki.
Yawwa, ka zama sanho. To shi wannan a turanci shine muke cewa weightlessness, ko kuma ka san shi nauyin jiki, akwai wani abu da ake kiran shi gravity, wanda shi yake sa nauyi. In aka cire shi sai ka ga
Sai ya zama
kamar a duniyar wata in ka je ba shi wannan gravity din sosai, shi za ka ga 'yan sama jannati kamar suna kamar za su tashi, saboda ba su da nauyi.
Sai ya zama maimakon su yi ƙasa sai su yi sama.
Eh, to shi ai alal misali idan a ce nauyinka kilo 100 ne, in ka je wata nauyinka zai koma kilo 20. Sabida shi gravity ɗin a duniyar wata kashi 1/5 ne na gravity ɗin duniya.
Ƙasa.
To abin da nake so, shi wannan gravity ɗin yana shi yasa shi yake sa yanda mutum, har siffar mutum ma, sabida wannan gravity ɗin ne. Sabida idan kamar misali a ce ɗan adam zai taso a wata duniya can kamar Jupiter, wacce ita ma wata duniya ce wadda ka san ƙatuwa, ta fi girman a wannan duniyar mu.
Duniya daban. Namu.
To saboda akwai wannan gravity ɗin da yawa, so ba za ka iya tashi tsaye ba saboda nauyi yawa sai ka. To inda a ce ɗan adam zai wato taso a duniyar Jupiter, sai dai ya taso kamar ƙadangare, saboda you have to be sai ka zama flat kenan, me ake cewa.
Sai ka sai ka zama a baje kake.
Ba za Saboda nauyi ba zai iya a wannan ba. To muna nazarin wannan gravity ɗin da yanda yake wato yake a ita ƙwayar halitta ɗin, wannan stem cell ɗin, yaya gravity yake shafarsa, yake canja shi. Saboda ita ƙwayar halitta, shi wannan irin da zai yi hanta, zai yi ɓargo, zai yi ƙwaƙwalwa, wannan gravity ɗin yana shafarsa, yana canja yanda zai wannan, yanda yake aikinsa. To shine dai abin da muke, ban san.
To, me yasa aka fito da shi duniya watan shi abun? Yana da nasaba da irin misali a ce kila tunda ɗan adam za a sawa, sai a ce to kuma ya tafi duniyar wata. Eh.
Eh, to amma ni abin da ya kai, wato abin da ya sa muke wannan nazarin shine shi wannan iri na da kowane wato ɓangaren jiki yake da shi, yana da wahala a yaɗa shi. Akwai mutane wanda kamar in sun samu kansar daji ta jini, ko kuma akwai wanda zuciyarsu sun samu rashin lafiya da zuciyar ta lalace, ba za ta iya yin aiki sosai ba, kuma ba wani magani zai yi amfani da shi. To ka san yadda ake a nan shine sai a yi transplant ko sai a ɗauko a samu wannan.
Sai a yi dashe.
To amma shi kamar yanzu zuciya, in za a dasa mutum zuciya, ai sai wani ya mutu ko, tunda babu to kaga abin da za a ce
Dole. Har ma za su ce dole ne wannan ya bar wasiya.
Yawwa, to kaga ka ku an ce abin da maganin da za a ce sai wani ya mutu za a samu, ai zai wahala. To muna ƙoƙarin yaya za a yi ita wannan kamar zuciya misali ko ɓargo, ya za a yi da kanmu mu dinga yin shi a lab, mu dinga wato mu dinga yaɗa shi, a yi growing ɗin abin a
Akwai matsala. In na fahimci ka, kamar a ce kun ƙirƙiro shi ya zama shi ne a madadin wannan hantar da za a ce ana jiran wani ya mutu a ba da, sai a ɗauka, sai a ɗan ɗiga, sai ta dasu.
Yawwa, to so ita hantar mu dinga yin ta a lab, wato ba sai an ɗauko an sai wani ya mutu ba.
Ba mutu ba.
Za mu yi amfani da wannan irin wannan ƙwayar wannan nan, Mu yi ƙwaƙwalwa, mu yi zuciya, mu yi wannan, kuma abin an fara. To amma akwai wahala sosai saboda shi wannan irin da Allah ya yi shi yanda ba za ka iya yaɗa shi ba. In ka fara kai ka sa wato chemical ko wannan ka sa shi ya fara yaɗuwa, kamar ka sa me ake cewa taki, kamar misali ka sa takin da zai yaɗu.
Taki ba.
To amma shi irin maimakon ya yaɗu shi kansa sai kuma ya fara, me ake cewa, ya fara tsiro.
Daban.
Yawwa, daban. To yana dai da wahala ka yaɗa shi. So abin da muke so mu ga shine whether wannan abin gravity ɗin, wato da shi abin da nake cewa ko ina yana da shi, shi yake kawo nauyin jiki. Mu ga ya yake shafar shi wannan irin. To shi isa muke so muka ce bari mu je inda ma babu gravity ɗin, mu je kamar duniyar wata.
Gravity ɗin gaba ɗaya bare a san da nauyin ko babu. To abin da nake so in gane, idan ya kai labari a can zai kai labari a nan kenan?
Eh, eh. Eh, yauwa, to ai shine idan ya kai labari a can muna son mu nazarin me ya sa ya kai labari, ya aka yi ya yaɗu in babu gravity ɗin. Har kuma akwai na'ura a nan a duniya da za ka iya ka rage gravity ɗin. To shi wannan in muka gano a sama ga yanda yake, za mu iya dawowa duniya muyi wannan na'urar mu ga ya ko za mu iya ganin abin da muka gano a can kamar sararin samaniya ɗin. To shine kamfani ne na zaman kansa, ba na gwamnati ba.
Eh, to waye dakon wannan abun zuwa can? Ba na gwamnati ba ne.
Amma gwamnati ce take biyan kuɗin da shi ake ɗaukan kayayyaki daga shi irin wannan wato nazarin da muke haka. Kuma ma akwai waƴansu na'urorin da duk suke wannan. Ka san akwai wata cibiya ta sararin samaniya wadda ake ce mata International Space Station. To a nan yawanci ake wannan nazarin shi nan wannan gravity ɗin babu shi kaɗan da akwai ɗan ƙanƙani ne. So to nan aka je aka kai kayan namu aka yi nazari da shi.
Eh, to an dawo da shi?
Eh, an dawo da shi kuma mun daɗa yin waƴansu nazarorin da yawa.
Eh.
Abin ka san me ake kira, eh, dogon abu ne, ba kuma abu ne na wasa ba.
Dogon abu ne.
Kana ka shiga can cikin ƙwayar halitta kana wannan, to akwai abubuwa da yawa da ba mu sani ba, sai a hankali, yana ɗaukan lokaci.
Eh.
Amma muna nasara. Akwai, ban san me ake kira da genes, akwai genes da suke muka yi studying muga me yake canja, wane genes ne suka canja saboda mun kai shi wannan ƙwayoyin halitta ɗin a sama.
Yau. Oh, ko a jikin shi ɗin. Eh, wato wane tsirrai daga cikin tsiron ne ya caccanza?
Eh, a cikin shi. Yap, to ka ka wannan ka tsarge abin kenan.
Mm. Eh, eh. To amma yanzu na san mai sauraro da kallon mu zai ce, "A'a, to wannan su halitta suke son su yi ne ko ya?"
Eh, eh,
Musamman ka san a irin ƙasashen mu da yanzu ake tasowa za a ce, ya aka yi to shi wannan Bakano ne musulmi Bahaushe, ya aka yi suka shiga maganar halitta?
eh.
Akwai wani abu da za ka yi ƙila ba mamaki akwai abin da ilimi zurfi gare shi, kuma Allah dama shi ma ya ce mun sanar da mutum da alƙalami.
Eh, a eh, gaskiya.
Menene za ka ce mana akan wannan?
Eh, ƙwarai da gaske, amma Allah ce ya baka ilimi ka nemi duk wani abin da ilimin da kai kake da shi na baka dama ka nema ka samu.
Mm.
To mu ba wai halitta muke nema mu wannan ba, muna son mu samu magani ga wayanda ba su da wata hanyar samun magani. An yi ƙoƙarin
Mm.
ba su magunguna ba bai yiwu ba, ko su ba za a iya musu wannan dashen zuciyar ba saboda a yanayin yadda rashin lafiyar tasu take.
Mm.
To shi ya sa ni dai wato abin da na yi sha'awa shine ina son na yi wani abu wanda zai kawo canji a duniya da zai taimaka wa kowa da kowa.
Mm. Mm.
Kuma yanda zai zamanto wato ka taimaka wanda ba su da wata wannan.
Ita.
Waƴansu wanda muke wannan harkar stem cell therapy ɗin, wato maganin wannan sa.
Mm.
Waƴansu in ba ka yi musu ba sai dai kuma kabari.
To amma mun sani Allah ne yake kawo lokacin shi. Ba dai a wato wayanda ake ba wayannan magungunan wanda muke nazarin da su ba su da wani komai, an yi ya ci tara. To shi ne kuma in ka ga mutanen, wato za ka tausaya musu wayansu kamar to a bayan na harkar sama, sararin samaniya, muna amfani da shi wannan stem cell din, shi wannan ƙwayar halitta din. A yanzu muna maganin wanda suka yi stroke shine
An fara aiki ma da shi.
Eh, muna wannan, eh, ba duk da ba wai ƙwayar halitta da muka je muka yaɗa ta sama ba ne, a nan a wanda muka yi a duniya shi ita muke muna maganin masu mai shanye, wanda irin mutum ya shanye hannunsa ya shanye ne.
Jiki, rabin jiki ya shanye.
Eh, sannan muna yin maganin wanda irin huhunsu ya lalace da ba za a iya yi magani ba, kamar wanda za ka suna irin tari wanda ba sa iya numfashi sosai da sauransu. To a yanzu dai muna wannan
Eh, an ma fara cin ribar abin kenan.
Eh, an fara cin riba kuma muna ganin nasara a ciki.
Ya aka ka zama, ya aka kai tunanin wannan zama likita haka kuma har ka zarce kai zurfi haka? Menene babban tunaninka musamman ka san kullum abin da nake tambayar ire-iren ku in na samu shine kwakwalwar ku tana da kaifi sosai, sannan kuma kuna ba da gudunmawa yadda ya kamata. Ya maganan gida Afirka musamman, kullum nakan tambaya saboda na san kowa amsa shi daban ce. Yaya kuke ta fita kuka bar ƙasashen haka kuka zo nan, mu kuma can shiru muke ji?
Ƙwarai da gaske.
Ban san me yasa kai tunanin haka ba har kai zurfi haka nan.
Eh, gaskiya ko kaga tun dai ni ina yaro, yanda akwai ka iya cewa akwai da kirinki ko kuma na son komai na ga in gano menene me ya aka kaza ke faruwa. Ba wai ba na son in na tuna akwai wata tsohon rediyo a gidanmu. Ni bai fi shekara na jin 7 ko 8 ba, na sai in ga to ya aka yi maganar rediyon nan take, eh, ya mutane suke wa, ko in na ga TV.
Ta fito.
To wannan dai rediyon da
Ta sha wuya.
sai da na buɗe ta na kwakwance na ga meye a ciki. So irin wannan
Eh, irin wannan karambanin gano abu.
Eh, akwai ni da karambani, wato ba wanda komai na gani ina son na san meye a usulin abin, me yake wannan. Ko a makaranta ni ba wai ina karatu ba ne wai don na ci jaraba, ina karatu ne saboda ina da sha'awar sanin wannan ilimin, in ce me kaza.
Ka gano.
Ko da idan kamar za a yi, za ka yi nazarin wata ƙaramar halitta ko kamar bacteria ko da ina son in ji tarihin ya aka yi aka gano ta. Me take wannan, su waye suka yi aikin farko don to duk wani harkar sai ka kamar wani ya zama labari, ba wai kana kawai hadda ba ne, kana ta tunanin ya za ka ci jaraba.
Yanda ko daga bacci ka tashi za ka yi bayani.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda abu ne da kake sha'awa. In ka tuna za ka ga mutum ya kalli wato irin ko wannan movie, Indian movie ko na Hausa.
Yan fim.
Abu ne, fina-finai za ka ga ka gani amma ka tuna komai a ciki.
Kaf ya haddace.
Ba don wani abu ne, don kana da sha'awar abin. To haka shi ma in kana nazari, kana karatu, kana wannan, in kana da sha'awar abin, kana al'ajabin ya aka yi abin ya wannan, za ka ka riƙe shi.
Sai ya zauna a kai.
Eh, ƙwarai da gaske. To a haka muna da kaga muna secondary sai ne ƙungiya wadda muke kiranta Nigerian Young Inventors, muka ce ai mu rocket za mu yi. To wannan haka
Wato matasa masu kirkire-kirkire a gida.
Eh to, kaga wannan ya kamata a in za a gano su a taimaka musu su samu wato tarbiyya sosai da makaranta. Eh.
Eh, to wato dai san rocket ɗin ya biyo ka daina.
Ai dama to sai ka gani wannan tun muna yara muna cewa za mu yi rocket. Muka je na samu wani makeri a nan unguwanmu, muka ce yi min rocket, ya dan yana yin irin ya dan model din shi ya wannan ya da abin yana irin akwatin ƙarfe sosai, dan yi dai shape din rocket din haka.
Ce to. Shape ɗin.
Eh, to irin wannan.
Eh, to me yasa sai wani zai ce to ya da kila injiniya da ka so ka zama.
Ƙwarai ƙwarai da gaske, gaskiya ni dan ina son injiniya ba kuma irin electronics ma dan abin da yake bani sha'awa kenan. But yadda haka rayuwa take, za ga cewa ka je kana sha'awar kaza, amma duk da haka a komai akwai. Yanzu kamar harkar electronics, wannan na'urar wannan ai akwai a komai, komai kake so akwai harkar engineering da wannan.
Sosai.
To sai ga abin yana wannan, yana bani al'ajabi. Akwai wani fim da ake a TV sunan Space 1999.
Space 99, yeah.
Eh, wanda dai suke, na san har yanzu maybe watakila akan ɗan nuna shi.
Eh.
Yana bani sha'awa saboda duk abu ne na harkar sararin samaniya da waye da sauransu.
Eh. Eh.
To irin haka idan ka yara in suna irin wannan ya kamata a wato a encourage, a sa su a ta wannan ɗin taimaka musu su ci gaba da neman wannan ɗinsu.
Eh. Mm, a ƙarfafa gwiwarsu. Eh, to
Eh.
wace shekara ka bar Najeriya ka yo nan?
1992, 1992, eh, na bar Najeriya.
Eh, 1992. What?
Eh, eh, so ka
Eh. To to kafin mu je ga ƙila yaya gaba ake, me ake hari a gaba misali.
Eh,
Wane irin goyon baya, ka san yawanci ilimi kamar yadda ka ce a gane me yaro yake so da sauransu, iyaye suna taka muhimmiyar rawa.
eh.
Za ka iya ba mu labarin ƙila wace rawa iyayenka suka taka wajen ganin ka ci gaba haka?
Wato babban abin da iyayena suka yi shine su ƙyale ni na yi duk wani abu da nake sha'awa.
Mm.
Iyaye kuma bayan iyaye akwai 'yan uwa, akwai 'yan unguwa, akwai wanda irin za ka ga cewa ba wai ko wani kawunka ne ko wannan sai ka ga ya baka sha'awa kuma ya dinga ta taimaka maka yana kula da wannan.
Mm. Mm. Mm.
So ni ina ganin abin da iyayena suka yi da wato zan ce da shine yanda ba su duk abin da na taso nake so ba su wai hana ni ba.
Mm, ba a taka birki ba.
Eh, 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 sun ƙyale mutum yayi duk abin da kake so kawai.
Eh.
Eh, so shine wannan ɗin. Ah, kuma Allah dai shi ya san yanda wannan wani lokacin kai tunani sai kai mai isa ne kake kai tunanin abin da kake tunani, wato za ka kana tare da abokanka kowa ga abin da Allah ya shirya masa.
Eh. Ke tunani.
Sai ka rasa kai aka yi tunanin kai ga nan, waƴansu kuma tunanin su yayi wannan.
Ya tafi can.
To haka a nan ne za ka ce akwai ƙaddara, akwai abin da Allah daman kowa yanda ya shirya masa.
Haka.
But ina ganin iyaye dai ya kamata kawai su dinga su kula da abin da yaran su ke sha'awa and su taimaka musu, daɗa buɗa musu hanyoyin da za su daɗa bunƙasa a wannan hanya.
Eh, a dunƙule za ka iya gaya mana, musamman matasan da suke kallo ko suke sauraro, za ka iya gaya mana ƙila ko da cikin minti 1 ne ko 2 wahalar da ƙila ka sha kafin ka, saboda ba wata nasara da take biyowa ba tare da an sha wahala ba kuma.
Mm.
Saboda na tabbatar ba da kawai ka fara sakandare, ga shi dai duk makarantun gwamnati ne a lokacin, wanda yanzu abu ne ma ko nan abu ne mai wahala kai makarantun gwamnati ka kai labari haka.
Yeah. Eh,
Wace irin wahala ka yi going through ko kuma ka bi ta ciki?
eh, ƙwarai. Wahala dai shine a wajen harkar karatu ba wuta.
Mm.
Sai dai ko mu tafi karatu mu je secondary ko primary ta nan kusa da mu babu wuta da za mu yi amfani da kendir.
Mm. Mm. Mm.
Sauro na cizon mu. Wani lokacin da ƙafa za mu tafi British Council daga gidanmu irin, eh, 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 irin wannan ɗin.
Ta wurin gidan sarki wurin ƙofar Nasarawa?
So su ne wahalar da za ka wannan ka ga cewa, amma ni ban taɓa ganin wai wannan wahala ba ce. In dai abu ne da za ka samu nemi ilimi, ka wato ka gano wani abu. Wannan me ake cewa curiosity, kirinki ɗin shi yake sa ka kai wannan da sauransu.
Mm. Eh. Eh.
Sannan kuma akwai gaskiya a 'yan unguwar mu haka wanda sun ɗan girme ni ko da shekara 2 ko 3, kamar wani Kamal.
Mm.
Shi ma akwai shi da son karatu, to da shi haka za mu dinga tafiya mu dinga zuwa karatu da daddare, ga ba wuta sai dai mu sai kendir wani lokacin, ga sauro ga sauransu. To shine dai wato babban matsalar. Sannan kuma samun littattafai da kai kake so ka ga babu, sai dai ka je ka nema.
Mm.
Amma dai kamar yadda na gaya masu British Council yana taimakawa sosai.
Mm. Eh, na tuna wuraren lokacin da nake sakandare nakan je in shiga, zan bi ta sabuwar ƙofar nan in shiga in ɓullo in zo in shiga.
Ah, eh.
Ɗan littattafai irin A levels books ɗin nan haka.
Yeah, exactly. To sosai da sosai.
To yanzu kai kana da iyali, ya iyali, labarin kai naka iyali?
Eh to, alhamdulillah, ina da iyali, ina da ita mai ɗaki na sunanta Maryam, suna iya kuma ‘ya'yana huɗu. Babban ɗana Salim, shekararsa 26 yanzu, ya gama computer science, yana aiki a nan Jacksonville, Florida. Ita kuma Samira ita ce ta biyu, tana medical school.
Ta biyo layin baba kenan.
Eh, ita ce ta biyo ni. To tana da yake kasan a nan America medical school sai ka gama university ta farko.
Yau kamar yadda in zaka zama lauya sai ka gama digirin farko sai ka tafi neman zama lauya a makaranta.
Yawwa, eh, to Samira ma abin da yanzu take kenan. Sai kuma ƙanana biyu, akwai Nazim, shi shekararsa 11, Zainab kuma shekarar ta 13. Su suna primary school kenan a yanzu. Da yake mun ɗan samu gap bayan mun yi samu yara biyu, to karatu ya yawa.
Ka san musamman ƙasa
yadda ƙasar take. So kuma ita mai ɗaki na ita ma tana da nata karatun, sai muka ɗan yi break dai, so har sai da muka gama aka samu wurin zama aka yi settling. Sai kuma shine sai Allah da ya daɗa ba mu wannan yara biyu.
Akwai jin daɗi. Wani misali kila yanda yake kallo matashi zai ce wannan bawan Allah da gani yanzu tun da likita ne gashi ya ƙirƙiro yana nan ya yi kuɗi. Shin menene bambancin kwanciyar hankali da arziki musamman a ga masu ilimi irin ku?
Ka san ni wani abu da na yi tunani ba shine tun muna yara ni dai ko har zuwa na towa a Ingila ko America, wato aƙidata ba wai ne kuɗi ba ne. Aƙidata shine na ga duniya, na nemi ilimi. Shi kuɗi yana da amfani amma ba zai baka farin ciki ba. Ka gane idan to ana zancen kuɗi zai, in dai kana da hazaƙa kana wannan, wani zai biya ka don ya kai ka masa aiki ko ka wannan ɗinsu. To haka a duk wato tafiye-tafiye na da inda Allah ya kai ni da sauransu, wato kuɗi ba bai taɓa zama wai shine a gaba Eh, na farko ba.
ba. Na farko ba.
To alhamdulillahi ba wani dai matsala kuma da cewa America gaskiya ƙasa ce na kowa, in dai ka zo kana da hazaƙa kana da wannan za ka samu aiki da zai wannan riƙe ka. Kamar yadda ka sani ko ɗan shara ne kai za ka iya samun aikin da za ka zauna kana da wurin kwanciya, kana da wurin zama mai kyau, kana za ka ci ka sha.
Ga wuta ga ruwa.
Ko me kake. Eh, ƙwarai da gaske. To haka kuma ya to alhamdulillah dai abin da zan ce kenan. Ni ina son shawara ta shine ga duk wanda suke tunanin tahowa ko su je wata ƙasa ko wani abu, kada ya zamanto wai tunanin su a bari in je in samu kuɗi. Kamata ya su ne suna da wata aƙidar ba wai kuɗi kawai ba. Saboda kuɗi yadda na ce maka, in ka duba wanda suke cin lottery, yawansu ba su Yeah, amma sai ka ji mutum ba kwanciyar hankali.
Sai mutum ya ci miliyan 100, biliyan duk gasu nan. Wani ma bayan shekara 5 10 sai ka ji ba kuɗin, duk ya kashe.
Ya ba kuɗin ya kaɗe. So shi kuɗi yana da amfani kawai idan ka yi guminka ne, wato ka sha aikin da ka wannan ka ba wai kawai daga sama ba ko ka wannan. So kamata yayi duk wanda zai yake tunanin ko yayi wani abu ba wai tahowa daga Najeriya su je wasu ƙasa ba. A'a, duk abin da kake kada ya zamanto wai samun kuɗi shine aƙidarka. Kamata yayi ka yi don kana sha'awar wannan aikin da taimakon da za ka yi wa mutane ko ka yi, ba amma ba maganar kuɗi. Kuɗi zai zo.
Ba magana.
Kuɗi in dai ka samu abin da kake sha'awa kuma Allah ya baka wannan nasibin yin abun, to sai ga kuɗin za su zo a da wannan da sauransu. Eh, wallahi kuwa.
Eh. A matsayinka na Abba, Me kake yi kake taimakawa misali masu tasowa?
Eh.
Dan na san yanzu akwai matasa da yawa da kila, musamman in ka kalli irin ƙasashenmu da abubuwa sai da taɓarɓarewa suke, na tabbatar kila wasu sukan neme ka kai tsaye ko kuma ta hannun wani su ce taimaka mana kaza.
Eh. Ƙwarai.
Na san ba irin tunaninmu yanzu ya wuce magana a ɗauki kuɗi a bawa mutum, amma me kake yi wurin taimakawa al'umma?
Eh, akwai taimako kala biyu ne. Akwai taimako na 'yan uwa da wanda akwai sanayya, ba ma dangantaka, amma saboda an sani ka sanayya, akwai da yawa wanda su zo su ce suna son su biya kuɗin makaranta. Ni wannan shine wanda in ka ɗan wannan da ke ba wai wani wannan za dai ka taimaka in kana da halin taimaka.
Taimaka.
Akwai kuma taimako na wanda za ka yi 'yan ƙungiya, irin kama akwai wata Safinatu ƙungiya ce a nan inda muka tashi, suna taimaka yara da suna siyan likkafani, suna taimakawa wajen harkar aure da wannan.
Mhm. Mm.
To shi ma akan ɗan ba su taimako.
Mm.
Amma ni abin da na fi ma jin daɗi sosai shine duk lokacin da Allah ya kai ni Najeriya, to ina ɗaukan lokaci na je ko Aminu Kano Teaching Hospital, kai Zaria na je ziyara, har Ibadan, har Lagos ma.
Mm.
In je a sami ya wato wanda suke karatun likitanci, ka yi musu bayanin kai ya kai ga hanyar da ka bi, ga kuma yanda su za su yi, ka dai taimaka musu, ka ba su shawara, kuma ka gaya musu cewa eh, to lallai akwai matsaloli, amma ga ka kai ka yi ka wuce, saboda haka su ma za su iya.
Eh. Me kake? Mm. Mm. Mm.
Duk da akwai wannan matsalolin, ga yanda za su yi wannan. To abin da muke ƙoƙarin yi kenan dai a daidai gwargwado. Yanda abin da yawa sai dai kawai za ka iyaka ƙoƙarinka.
Eh. Ai wanda za a iya.
Eh, eh.
Menene babban burin da kake son cimma a rayuwarka kai yanzu?
Alhamdulillah, ni babban burina shine in ga na yi wani abu da zai amfani jama'a, jama'a da yawa. Abin tun da ni harkar lafiya nake, na yi wani abu wanda ya kawo babban wato canji ga yanda ake ba kiwon lafiya ko ake wannan magani.
Mm.
To shine babban burin. Yaya za a yi ta'iwa sai an je sararin samaniya a gano yadda za a yi wannan abun, ko kuma ba sai an je ba. To akwai dai abubuwa da yawa da muke wannan haka da sauransu. Alhamdulillah, Allah ya biya mana buƙata da yawa da mun ga duniya, kuma mun yi buƙatun mu da yawa da mutum yake da shi. Alhamdulillah, Allah ya riga ya bashi wannan.
Yeah.
To abin da ya rage min ni shine in ga babban abin da zan yi ya taimaka jama'a. Na kowane uba za ka so alheri ga 'ya'yanka su tashi su ma cikin tarbiyya, cikin musulunci, kuma su zama wa'yansu abubuwa da za su ma abin da za su taimaka jama'a.
Mm. Yeah. Mm.
To shi su ne wannan manyan dai wato buri. But akwai ƙananan buri na
Eh, wanda ba su ƙarewa dama.
Eh, ba su ƙarewa. Ɗan adam, ɗan adam.
Eh, a ƙarshen kullewar wannan magana, me kake yi in ka samu damar hutawa?
Eh. Na ji.
Misali ƙila ka yi hutu, ƙila ka baro Abu Dhabi ko a'a daga nan ɗin a Jacksonville, tunda nan kwanan nan ka tafi a maybe a nan Jacksonville sai Florida, ace to bari in ɗan ina cikin vacation, me kake yi?
Eh. Eh. Eh to, ba in dai ko ba vacation, in dai ina gida, ni ina son motsa jiki. So ina son na ɗan taka.
Mm.
To har yanzu ina ɗan gudu, nakan yi da marathon ma haka irin, amma dai yanzu in sai dai rabi nake, ka san girma yau da gobe.
Eh. Eh. Girma, shekaru na zuwa.
Eh, eh. Sannan kuma ina da sha'awar tafiya. Ni har yanzu wannan dai abin na ka je nan da baka taɓa zuwa ba.
Mm.
So ina son traveling, wato ka je, ka shiga gari, ka ga wani jama'a, ka ga al'adu kala kala, yana bani sha'awa.
Mabuɗin ilimi. Mm.
Sannan kuma ka je ka ga tsaunuka da yadda launin gari yake da yadda abubuwa suke. Sannan kuma akwai ni son cin abinci mai daɗi. Wannan kowa yana da
Yauwa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Yes, eh.
So, na gode ƙwarai ƙwarai. Sai daga ƙarshe wane saƙo kake da shi wanda ƙila ban tambaye ka ba?
Eh, babban saƙona shine kada zuciyarsu ta mutu.
Idan suna da wato suna da wani aƙida, kada su yadda jama'a, don wato ɗan adam yana da wani abu, ka gane, duk abin da ka zo ka ce wani zan yi kaza, ba irin man abin ba a taɓa yi ba ko kuma wannan. Shi wanda ka gaya ɗin always zai ƙoƙari ya gano maka matsala, don shi yana ganin taimakon da zai maka kenan.
Kar ka shiga matsala.
Kada ka yadda, eh, kada ka yadda wannan labarin matsaloli ya zamanto ya kashe maka zuciya. Ba wai kada ka ƙi ji ba, ka ji, amma kai tunanin ya za ka wato Eh, ka kiwa wannan matsala.
Ka kewaye matsalar.
Kada ka yadda matsalolin gari da yanda yanayi yake ka ce zuciyarka ta mutu, ka ce ayya, ai ni ba zan yi wannan da sauransu ba. Wallahi zan gaya maka, lokacin da mu muna yara muke wannan abin, akwai wannan matsalolin, amma still mun yi ƙoƙari mun yi wannan. So shine babban ni wannan shine ka samu aƙida, and babbar aƙida ka sa a zuciyarka, and ka dage, ka naci, ka ce sai ka samu ka kai ga wannan gacin wannan aƙidar taka. Duk wani magana ka ji ta, ka ɗauka, ka yi amfani da ita, amma kada ka yarda zuciyarka ta mutu.
Eh. To muna godiya sosai Abba Zubair, sai mu ce Allah Ubangiji ya taimaka, kuma Allah ya cika buri na neman abin da duniya za ta amfana gaba ɗaya, kuma muna alfahari da
Eh, na gode. Alhamdulillah. Na gode sosai, na gode na madalla.
Madalla.